One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Fellow Nigerians, as I address you today, I am deeply aware of the struggles many of you face in these challenging times. Our administration knows that many of you struggle with rising costs and the search for meaningful employment. I want to assure you that your voices are heard.
Ya ku 'yan uwana 'yan Najeriya, yayin da nake magana da ku a yau, na san irin ƙalubalen da mutane da dama daga cikinku ke fuskanta a cikin wannan mawuyacin lokacin.
As your president, I assure you that we are committed to finding sustainable solutions to alleviate the suffering of our citizens.
Gwamnatinmu ta san cewa mutane da yawa suna fama da tsadar rayuwa da kuma neman ayyukan yi masu ma'ana.
Once again, I plead for your patience as the reforms we are implementing.
Ina son tabbatar muku da cewa mun ji koke-kokenku. A matsayina na shugaban ƙasarku, ina tabbatar muku da cewa mun ƙudiri aniyar nemo mafita mai ɗorewa don rage wahalhalun 'yan ƙasa.
As your president, I assure you that we are committed to finding sustainable solutions to alleviate the suffering of our citizens.
Ina ƙara roƙonku da ku ƙara haƙuri saboda gyaran da muke yi yana nuna alamar nasara a gaba, kuma mun fara hangen haske.
Once again, I plead for your patience as the reforms we are implementing show positive signs, and we are beginning to see the light at the end of the tunnel.
A daidai wannan lokacin, shekaru 60 da suka wuce, magabatanmu sun zaɓi demokradiyya a matsayin hanyar mulki kuma suka ƙaddamar da burin gina wata babbar ƙasa da za ta jagoranci sauran Afirka fita daga talauci, jahilci da koma baya, da kuma zama abin koyi ga sauran ƙasashen Afirka da duniya baki ɗaya.
Exactly 64 years ago, our founding fathers chose democracy as a form of government and launched the dream of a great country that will lead the rest of Africa out of poverty, ignorance, and underdevelopment.
Bayan shekaru sama da 60, za mu iya yin waiwaye kuma 'yan Najeriya a duk duniya za su iya ganin irin yadda muka samu nasarar cimma manyan burin da magabatanmu suka kafa.
A beacon of hope for the rest of Africa and the world.
Duniya na kallon kuma suna amfana daga basirar 'yan Najeriya, ƙwarewarmu a fannoni daban-daban kama daga fasaha, kimiyya, fasahar zamani zuwa abubuwan more rayuwa.
Over 6 decades later, we can look back and Nigerians worldwide can see how well we have succeeded in realizing lofty dream of our
Burin da magabatanmu suka yi harsashe har yanzu yana kan aiwatarwa.
The world is witnessing and benefiting from the can-do spirit of Nigerian people, our massive intellectual capacity, and our enterprise and industry in all vocations, art to science, technology to infrastructure.
Kullum mukan sanya hannuwanmu jere da niyyar yin aiki mai kyau. Yayin da yake da sauƙi a mayar da hankali akan abin da aka bari ba a yi ba da kuma inda muka yi tuntuɓe. A matsayin al'umma, bai kamata mu manta da yadda muka yi nisa ba wajen gina ƙasa da haɗe ta. Tun bayan samun 'yancin kai, ƙasarmu ta tsira daga yanayi da yawa da rigingimu da suka rushe wasu ƙasashe a duniya.
The dreams that our founding fathers envisaged are still work in progress. Every day, we put our hand on the plow, determined to do a better job of it.
Shekaru 6 bayan samun 'yancin kai, ƙasarmu ta faɗa cikin rikicin siyasa wanda ya haifar da yaƙin ƙasa mai zafi da kuma rigima mai wuyar gujewa.
While it is tempting to focus on what has been left undone and where we have stumbled as a nation, we must never lose sight of how far we have come in forging and holding our country together.
Tun dawowarmu daga wannan mummunan yanayi, mun koyi karɓar bambance-bambancenmu da kuma sarrafa su yadda ya kamata a yayin da muke ci gaba da ƙoƙarin samar da cikakkiyar haɗin kai. Duk da ƙalubalen da suka fuskanci ƙasarmu, mun ci gaba da kasancewa ƙasa ɗaya mai ƙarfi da haɗin kai, kuma muna nan da martabarmu a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci.
Since independence, our nation has survived many crises and upheavals that led to the dissolution and disintegration of many other nations worldwide.
'Yan uwana 'yan Najeriya, wannan bikin samun 'yancin kai na ba mu damar sake tunani kan yadda muka yi tafiya zuwa gina ƙasa da kuma sabunta ƙudurinmu na gina ƙasa mafi kyau wadda za ta yi wa al'ummominmu na yanzu da na gaba amfani.
6 years after independence, our country descended into a political crisis that led to a bitter and unbreakable civil war. Since returning from that darkest moment, we have learned to embrace our diversity and manage our differences better as we continue to work towards a genuine, more perfect
Yayin da muke murnar ci gaban da muka samu a matsayin al'umma cikin shekaru 64 da suka gabata, dole ne mu gane wasu daga cikin damar da muka rasa da kuma kurakuran da muka yi a baya. Idan har muka ƙudiri aniyar zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya kamar yadda Allah ya ƙaddara mana, kurakuran da muka yi ba za su bi mu zuwa gaba ba.
Despite the many challenges that buffeted our country, we remain a strong, united, and viable sovereign nation.
Gwamnatinmu ta karɓi ragamar shugabancin ƙasarmu watanni 16 da suka wuce a lokacin da muke fuskantar ƙalubale.
We are compatriots. Our independence anniversary gave us another chance to reflect on how far we have gone in our journey to nation building and to renew our commitment to building a better nation that will serve
Tattalin arziki ya kasance yana fuskantar matsaloli da yawa, kuma tsaronmu na cikin gida ya taɓarɓare matuƙa. Mun tsinci kanmu a hanya mai wahala inda dole ne mu zaɓi ɗaya cikin biyu, ko yin gyare-gyare don ci gaba da bunƙasa ko kuma ci gaba da gudanar da harkoki kamar yadda aka saba kuma a ƙarshe mu rushe.
present and future generations of Nigeria. While we celebrate the progress we have made as people in the last 64 years, we must also recognize some of our missed opportunities Our mistake of the past if we are to become one of the greatest nations on earth, as bold as blessing or to be.
Mun yanke shawarar sake fasalin tattalin arzikinmu da tsarin tsaronmu. A ɓangaren tsaro, ina farin cikin sanar da ku 'yan uwana 'yan Najeriya cewa gwamnati na samun nasara a kan ta'addanci da 'yan fashi. Burinmu shine kawar da dukkan barazanar Boko Haram, fashi, garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa da kuma wata tsatstsauran ra'ayi mai tayar da hankali.
Our mistake must not be to follow into the My administration took over leadership of our country 16 months ago at a critical juncture.
Cikin shekara ɗaya, gwamnati na ta kawar da kwamandojin Boko Haram da 'yan fashi a daji fiye da yadda aka taɓa yi a baya.
The economy faced many headwinds and our physical security highly impaired.
Sojojinmu masu jarumtaka sun kawar da kwamandojin Boko Haram da 'yan fashi a daji fiye da 300 a arewa maso gabas, arewa maso yamma da sassan ƙasarmu.
We found ourselves at a desert crossroads where we must choose between two paths: reform for progress and prosperity, or carry on the business as collapse.
Mun samar da zaman lafiya ga ɗaruruwan al'umma a arewa, kuma dubban mutane sun samu damar komawa gidajensu. Wannan aiki bai kammalu ba, amma jami'an tsaronmu sun ƙudiri aniyar kawo ƙarshen wannan matsalar cikin gaggawa.
We decided to reform our political economy and defend defense architecture.
Da zarar mun mayar da zaman lafiya ga yawancin al'ummomin da ke cikin mawuyacin hali a arewacin ƙasar nan, manomanmu za su koma gona.
On the security front, I am happy to announce to you, my compatriots, that our administration is winning the war on terror and banditry.
Muna sa ran ganin ƙaruwar yawan amfanin gona da kuma ragin farashin kayan abinci.
Our target is to eliminate all threats of Boko Haram, banditry, kidnapping for ransom, and the scourge of all forms of violent extremism.
Na yi muku alkawari ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Gwamnatinmu ta mayar da hankali ga bala'o'in da suka faru kwanan nan, musamman ambaliyar ruwa a wasu sassan ƙasar nan.
Within 1 year, our government has eliminated many Boko Haram and bandit commanders faster
Bayan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ziyarci Maiduguri, na kuma kai ziyara don tabbatarwa mutanenmu cewa wannan gwamnatin tarayya za ta kasance tare da mutanenmu a lokacin da suke cikin matsala.
As of last month, over 300 Boko Haram and bandit commanders have been eliminated by our gallant troops in the northeast, northwest, and some other parts of the country.
A taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya da aka yi kwanan nan, mun amince da samar da kuɗaɗen agaji na gaggawa don ƙarfafa haɗa kai tsakanin ɓangarori masu zaman kansu da ɓangarorin gwamnati domin ba da taimako cikin gaggawa.
We have restored peace to hundreds of communities in the north, and thousands of our people have been able to return home.
Gwamnatinmu ta kuma bayar da umarnin gwajin ingancin dukkan manyan dam-dam ɗinmu a ƙasar nan don kaucewa afkuwar wani bala'i a nan gaba.
It is an unfinished business, I agree, which our security agents are committed to ending as quickly as possible.
Tattalin arziki yana fuskantar gyare-gyare da ake buƙata don ya yi mana aiki yadda ya kamata kuma a cikin tsari mai ɗorewa.
As soon as we can restore peace to many communities in the troubled,
Idan ba mu gyara kurakuran kuɗi da suka haifar da matsalar tattalin arziki da muke ciki ba, ƙasarmu za ta fuskanci makoma mara tabbas da kuma haɗarin da ba za a iya tsammani ba.
a more disciplined approach adopted by the central bank to monetary policy management has ensured stability and predictability in our foreign exchange We inherited a reserve of over 33 billion 16 months ago.
Sakamakon gyare-gyare da muka yi, ƙasarmu ta jawo zuba jari daga ƙasashen waje da ya kai darajar dala biliyan 30 a shekarar da ta gabata. 'Yan uwa 'yan ƙasa, gwamnatinmu ta ƙudiri aniyar kyautata yanayin kasuwanci tare da tabbatar da doka da oda wajen zuba jari, a yayin da muke kiyaye dokokin kula da harkokin kasuwanci.
Since then, we have paid back the inherited forex backlog We have cleared the ways and means debt of over 30 trillion naira.
Wannan ƙa'idar ta kasance a cikin yarjejeniyar cire hannun jarin ExxonMobil Seplat kuma za ta samu amincewar nan ba da jimawa ba, bayan da hukumar NUPRC ta tabbatar da shi daidai da dokar mai ta PIA.
We have reduced the debt service ratio from 97% to 68%. Despite all this, we have managed to bank our foreign reserve at 37 billion. We continue to meet all our obligations and pay our
Matakin zai haifar da kuzari kuma ya ƙara samar da man fetur da iskar gas, wanda hakan zai yi tasiri mai kyau ga tattalin arzikinmu.
We are moving ahead with our fiscal policy reforms to stimulate our productive capacity and create more jobs and prosperity.
Tsarin da Babban Banki ya ɗauka na kiyaye manufofin kuɗaɗe ya tabbatar da tsaro da tabbas a kasuwar canjin kuɗaɗen waje.
The Federal Executive Council approved the Economic Stabilization Bill, which will now be transmitted to the National Assembly.
Mun gada ajiyar dala biliyan 33 a watanni 16 da suka gabata. Tun daga lokacin mun biya bashin dala biliyan 7 da aka gada na kuɗaɗen canji.
This November,
Mun rage bashin da aka gada na sama da naira tiriliyan 30.
as part of our effort to re-engineer our political economy, we are resolute in our determination to implement the Supreme Court judgment on the financial autonomy of local government by supplying fertilizer and making tractors and other farm equipment available.
Mun rage yawan kuɗin biyan bashi daga kashi 97 zuwa kashi 68. Duk da wannan, mun samu damar kiyaye ajiyarmu na sama da dala biliyan 37. Mun ci gaba da biyan dukkan basussukanmu da alkawarin da muke da su.
Last week, the Federal Executive Council approved the
Mun ci gaba da gudanar da gyare-gyaren manufofin kuɗaɗenmu. Mun ƙarfafa ikonmu na samar da kayayyaki da ƙirƙirar ƙarin ayyukan yi da arziki.
the local assembly plant for 2,000 John Deere tractors Combine harvester, disc rider,
Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da ƙudurin tsare-tsaren tsaro na tattalin arziki wanda za a aika wa Majalisar Dokoki ta ƙasa.
bottom plows, and other farming plant as a completion time of response.
Waɗannan ƙudurorin gyare-gyaren za su sanya yanayin kasuwanci ya zama mafi kyau, su ƙara zuba jari kuma su rage nauyin haraji ga kamfanoni da ma'aikata idan an zartar da su a matsayin doka.
Our energy transition program is supported to expanding the adoption of the presidential initiative natural gas for mass transit with private sector players.
A matsayin wani ɓangare na ƙoƙarinmu na sake fasalin tattalin arzikinmu, mun dage da ƙudurin aiwatar da hukuncin Kotun Ƙoli kan 'yancin kuɗi na ƙananan hukumomi.
The federal government is ready to assist the 36 states and FCT in acquiring CNGs.
Babbar damuwar mutane a yau shine tsadar rayuwa, musamman tsadar abinci. Wannan damuwa ana jin ta a sassan duniya daban-daban, yayin da farashin kaya da tsadar rayuwa ke ƙaruwa a ko'ina.
As we work to overcome the challenges of the day, we remain mindful of next generation as we seek to galvanize their creative energy towards a better future.
'Yan uwana 'yan Najeriya, ku tabbata cewa muna ɗaukar matakai da yawa domin rage tsadar rayuwa a cikin gida.
We lead today with the future we wish to bequeath to our children in focus, recognizing that we cannot design a future that belongs to them without making them its architect.
Ina yaba wa gwamnoni da suka rungumi shirin bunƙasa nomanmu, musamman na jihar Kebbi, Neja, Jigawa, Kwara, Nasarawa da kuma gwamnonin kudu maso yamma. Ina kira ga sauran jihohi da su haɗa kai da gwamnatin tarayya wajen zuba jari a noman zamani.
Considering this, I am pleased to announce the gathering of a National Youth Forum. This conference will be a platform to address the diverse challenges and opportunities confronting our young people who constitute more than 60% of the population.
Muna taka rawar gani ta hanyar samar da takin zamani da kuma samar da injinan noma kamar taraktoci. A makon da ya gabata, Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da kafa masana'antar haɗa taraktoci 2,000 na John Deere da sauran kayan aikin gona.
It will provoke meaningful dialogue and empower our young to participate actively in decision
Za a kammala masana'antar cikin watanni 6. Shirinmu na canza yanayin makamashi yana kan tafiye.
by ensuring that their voices are heard in shaping the policies that impact their lives create a pathway for a brighter tomorrow.
Muna faɗaɗa shirin shugaban ƙasa na amfani da iskar gas a manyan motocin sufuri tare da kamfanonin masu zaman kansu. Gwamnatin tarayya a shirye take ta taimaka wa jihohi 36 da kuma Abuja wajen sayen motocin sufuri masu amfani da gas don rage tsadar sufuri a cikin ƙasa.
The 30-day conference will unite young nationwide to build a more inclusive, prosperous, and united
'Yan uwana 'yan Najeriya, yayin da muke aiki domin daidaita tattalin arzikin ƙasa da kuma tabbatar da tsaron ƙasa, muna kuma neman bunƙasa haɗin kai da zaman lafiya a ƙasar.
Nigeria. The government is implementing several other youth-centric programs to give our young people an advantage in rapid changing world.
Tattalin arzikinmu zai bunƙasa ne kawai idan akwai zaman lafiya.
We are implementing, among others, the 3 million technical
Yayin da muke ƙoƙarin magance ƙalubalen da ke gabanmu a yau, muna kuma tunanin zuri'armu ta gaba. Muna so mu haɗa su cikin tsarin gina ƙasa domin su zama gwanaye na kyakkyawar makoma.
program of the Ministry of Communication, Innovation and Digital Economy, aimed at building Nigeria's technical talent.
Muna jagorantar yau da hangen nesa na gobe da muke son bari ga 'ya'yanmu, domin ba za mu iya tsara makomanmu ba ba tare da sanya su cikin wannan tsari ba.
We have also enthusiastically implemented the Nigerian Education Loan Fund, NELFUND, to provide cheap loans to our students to pursue their tertiary education within this month.
Saboda haka ina farin cikin sanar da taron matasa na ƙali domin tattauna ƙalubale da damar da matasanmu waɗanda suke fiye da kashi 60 na yawan mutanen ƙasar ke fuskanta.
We shall launch the Renewed Hope Labor Employment and Empowerment LEAP. It is conceived as a comprehensive suite of interventions and job creation by Federal Ministry of Labor and Employment that is aimed at facilitating the creation of 2.5 million jobs directly and indirectly on an annual capital basis, while simultaneously ensuring the welfare and safety of workers across the country.
Za a gudanar da muhawara mai ma'ana kuma a ba su dama su shiga cikin gina ƙasa ta hanyar tabbatar da cewa an ji muryarsu a cikin tsarin yanke hukunci da zai shafi rayuwarsu. Muna ƙirƙirar hanyar zuwa makoma mai kyau. Za a gudanar da wannan taron na tsawon kwanaki 30 tare da haɗa matasa daga ko'ina cikin ƙasa domin nemo mafita ga matsalolin ilimi, aiki, ƙirƙira, tsaro da kuma adalci a cikin al'umma.
It is the tradition. The government will soon announce all the beneficiaries of our national honor for 2024.
Za a tsara yadda za a gudanar da wannan taro tare da tuntuɓar matasa ta hanyar wakilansu.
The Senate President is hereby
Ta wannan taron zai zama aikinmu a matsayin shugabanni don tabbatar da cewa muradunsu suna cikin muhawarar taron.
Senate President and the Chief Justice are hereby of the Federation.
Gwamnati za ta ɗauki cikakken la'akari da sakamakon wannan taro tare da aiwatar da shawarwarin da aka zartar domin tabbatar da ingantacciyar Najeriya.
As is the tradition, the government will soon announce all the beneficiaries of our national honors for 2024.
Gwamnatinmu tana aiwatar da wasu shirye-shirye na bunƙasa matasa da dama domin ba su dama a cikin wannan duniya mai sauyin yanayi.
The Senate President and the Chief Justice of the Federation has been conferred with the honor of the Grand Commander of the Order of the Niger, GCON.
Daga ciki akwai shirin masu fasaha miliyan 3, wato 3MTT, na ma'aikatar sadarwa Ƙirƙira da tattalin arzikin dijital wadda ke nufin gina matasan Najeriya a fannin fasaha. Mun kuma aiwatar da shirin bashi na ilimi mai sauƙi, NELFUND, domin tallafawa ɗalibanmu su cimma burinsu na samun ilimi a matakin gaba da sakandare. Bugu da ƙari, daga baya a cikin wannan watan za mu ƙaddamar da shirin samar da ayyuka da taimakon ma'aikata, wato LEAP. Wannan shirin an tsara shi ne a ƙarƙashin ma'aikatar ƙwadago da samar da aikin yi ta tarayya domin samar da ayyukan yi miliyan 2.5 a kowace shekara, tare da tabbatar da walwala da kuma tsaron ma'aikatan ƙasa. Kamar yadda aka saba, gwamnati za ta sanar da duk waɗanda suka ci gajiyar lambar yabo ta ƙasa ta shekara ta 2024 nan ba da jimawa ba. Shugaban Majalisar Dattijai da Babban Alƙalin Tarayya sun samu karramawar GCON. Mataimakin Shugaban Majalisar Dattijai da Kakakin Majalisar Wakilai sun samu lambar yabo ta CFR, a yayin da Mataimakin Kakakin Majalisar Wakilai ya samu lambar yabo ta CON. 'Yan uwana 'yan Najeriya, sauƙi na tafe. Ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu bai kamata ya cire mana ƙwarin gwiwa ba. Mu 'yan Najeriya ne masu juriya da jajircewa. Muna fuskantar duk wani ƙalubale kuma muna yin nasara a kowane lokaci. Ina roƙonku da ku ci gaba da yarda da alkawarin ƙasarmu. Hanya mai cike da ƙalubale ce a gabanmu, amma tare da goyon bayanku za mu ci gaba da samun nasara tare. Tare za mu gina Najeriya mai cike da alfahari, daraja da kuma haɗin kai. A matsayinmu na wakilan sauyi, za mu iya tsara makomarmu da kanmu, domin kanmu da kuma ga zuri'armu ta gaba. Don Allah, ku haɗa kai da gwamnatina a wannan tafiya ta gina Najeriya mafi kyau. Mu yi aiki tare domin gina Najeriya da kowa zai samu dama da kuma inda kowane yaro zai girma da fatan alheri da fata mai kyau. Allah ya ci gaba da yi wa ƙasarmu albarka da kuma kare sojojinmu daga duk wani abu na cutarwa. Ina taya ku murnar zagayowar ranar 'yancin kai, 'yan uwana 'yan Najeriya.
Za mu san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.